Barakatuh. ‘Yan uwa, haƙiƙa wannan wata mai girma wata ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya abubuwa masu albarka da baiwa da yawa a cikinsa. Wata ne wanda farkonsa rahama ne, tsakiyarsa gafara ce, ƙarshensa ‘yantawar Allah ce maɗaukakin sarki ga bayinsa daga wuta. Wata ne wanda a cikinsa ake ayyuka na ƙwarai domin samun abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki shi kaɗai yake da shi, shi yake bayarwa. To ita kuma rahmar Allah ana jawo ta ne da yi wa na ƙasa wanda suke masu rauni rahma. Domin duk lokacin da kake neman afuwa Allah, to ka yi wa na ƙasa da kai afuwa. Duk lokacin da kake neman rahmar Allah, ka yi wa na ƙasa da kai masu rauni rahama. Duk lokacin da kake so Allah ya kalle ka akan wani abu, duba waɗanda suke masu rauni ka kalle su, Allah sai ya kalle ka. Yana daga cikin abubuwan da mutane suke yi a cikin wannan watan shine ciyarwa da kuma wato kyautata mutane da sadaka da taimaka musu da abubuwa waɗanda suke na buƙatu ne. Hadisi ya tabbata daga Anas ɗan Malikin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisi marfu'i zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa mafificiyar sadaka ita ce wacce aka yi ta a cikin watan Ramadan. Sannan hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce watan Ramadan wata ne wanda yake mutane suke taimakawa 'yan uwansu da abubuwan buƙata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata ne wanda ake daɗa arzikin mumini, muminai ana daɗa arzikinsa a cikin wannan wata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dukkan mutumin da ya ciyar da mai azumi, ya bashi abin da zai ci abinci ya sha ruwa tare da shi, ya ce to zai zama wannan abin gafara ne a tare da shi, sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai ‘yanta shi daga wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sannan kuma zai samu ladan mai azumin ba tare da an rage wani abu ba daga cikin ladan mai azumin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. Sahabbai da suka ji wannan sai suka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda romo ne babba, amma ba kowa ne a cikinmu yake da abin da zai ciyar da mai azumi ba, ba kowa ne yake da abin da zai ba wa mai azumi ya buɗe baki ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko makwarwa ta nono ko kuma dabino guda ɗaya ko ruwa ka bashi ya sha, Allah Maɗaukakin Sarki zai baka irin wannan ladan. To kaga koyaya kenan, wato wannan ciyarwar bata taƙaita ga waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su hali ya buɗa musu suke yi ba. A'a, kai ma da ɗan kaɗan ɗinka, abin da kake da shi, abin da ka samo a kasuwa, a wajen aikinka, za ka iya amfani da shi ka sami irin wannan ladan. Da abin da aka dafa a gidanka ka ɗauko ka ba wa wani ya ci, shi ma za ka sami wato irin wannan ladan. Izzu bin Abdussalam, Allah ya ƙara rahama a gare shi, yake faɗa akan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa dukkan mutumin da ya bawa mai azumi abinci ya buɗe baki da shi, yana da irin ladansa ba tare da an rage wani abu ba. Ya ce da mutum zai samu mutum 36 a cikin watan Ramadan ya ba su abin da suka yi buɗe baki, ya ce to yana da ladan mai azumi na shekara guda. Ya ce domin Allah Maɗaukakin Sarki a irin adalcinsa da falalarsa shine duk idan ka yi abu ɗaya ana ruɓanya shi sau 10 ne, alhasanatu bi asharati amsaliha. To kaga idan ka ba mutum 36, in ka yi times 10 zaka ga 360 kenan ko? To kwanakin shekara sun cika. Yace da za ka yi wannan, ya ce to da gaba ɗaya kana da ladan mutumin da wato ya ciyar da azumi na shekara guda, hidima da ladan mutumin da ya samu azumi, ladan wani na shekara guda na azumi. Saboda haka ƴan uwa, abu ne wanda yake fage ne wanda yake ya dace mu ƙoƙari mu ta iya abubuwan da za mu iya yi. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Sun yi aikata haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da azumi haka yake ta fitarwa, yake ta bayarwa. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai a cikin sahabbansa sai ya ce, wane ne yau a cikin ku yake azumi? Sai sannan Abubakar ya ce ni ne. Sai ce wane ne kuma ya halarci jana'iza ya je ya raka wani ya mutu? Sai sannan Abubakar ya ce ni ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wane ne kuma a cikin ku ya je ya ziyarci mara lafiya? Sai ce ni ne. Wane ne wanda ya ba wani miskini wanda ya abu ya ci? Sai sayyidina Abubakar ya ce ni ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to wa'annan abubuwan ba za su haɗu a wajen ɗan adam ba sai sun shigar da shi aljanna. Ka yi azumi, sannan ka ciyar, sannan kuma idan akwai jana'iza ka bi, mara lafiya ka je ka duba shi. Manzon Allah ya ce waɗannan abubuwan ba za su haɗu a wajen mutum ba sai sun sa shi a aljanna. Yan uwa, ayyukan alkhairi suna da yawa. To amma a cikin watan Ramadan suna da wani ɗabi'i daban, ɗan kaɗan ne za ka yi, saboda haka zai jawo rahamar Allah Maɗaukakin sarki da yawa a tare da kai. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon kwatantawa. Waɗanda suke yi, Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya ƙarfafe su, ya ba su halin da za su ƙara yi. Waɗanda suka yi kuma Allah ya karɓa musu. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin dukiyarsu. Duk wanda yake da niyyar zai yi, Ubangiji Maɗaukakin sarki ka hore masa, ka ba shi abin da zai yi. Idan kuma ka yi, ya yi, Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Allah Ubangiji Maɗaukakin sarki ya mana albarka. Allah ya albarkaci iyalinmu, Allah ya albarkaci ƙasarmu, Allah ya albarkaci garinmu, Allah ka yi mana sutura duniya da lahira. Allah ka ji kan iyayenmu waɗanda suke da rai, idan ta zo da mu da su gaba ɗaya, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya kyauta ƙarshenmu. Allah ya kyauta ƙarshenmu. Allah ya kyauta ƙarshenmu. Wa sallallahu wa sallam wa an'im wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.